Wato cikin sai da sai zuwa shi kuma akwai riba. Ita ma riban ta kasu kaso biyu. Wato akwai riba ta fifiko a ciki, sannan akwai riba ta jinkiri. Wancan ta mufadala, wannan kuma ta abin wato na sai. Riba ta fifiko tana shiga cikin abubuwa kamar guda shida. Wato tana shiga cikin dinari, tana shiga wato dinari da dukkan nau'ukan shi, wato kace dinari, azurfa da sauransu. Tana shiga cikin gishiri, tana shiga cikin zabibi, tana shiga cikin inabi, tana shiga cikin tamr wato dabino, tana shiga cikin nau'ukan abinci. Su dukkan su ba a mufadala a cikinsu. Wato kawai dinari da dinari, azurfa da azurfa, masara da masara, gero da gero, wake da wake. Ko mun kyan wake za a saida shi da wake daidai wa da za a saida su. Ko mun sabanta zinari za a saida ta da zinari a daidai za a saida su. Ko mun sabontuwan naira za a saida ta da naira ne, naira 10, naira 10, naira 10 ta ƙarfe tun da darajar su ɗaya, naira 10 takarda kuɗin su ɗaya, naira 10, naira 100 na takarda, naira 100 na fata, in dai darajar su ɗaya za a sai da su ba ta da ƙari ba. Amma akwai bambanci tsakanin sai da wato azurfa a saida ta da zinari. Kamar yadda zaka ce akwai bambanci tsakanin sai da dala da naira, sai da dola da riyal, sai da dola da junai, sai da dola da pound sterling ko makamancin wannan. Wannan ƙari cikinsu babu laifi, ana yin ƙari a ciki babu komai. Kamar yadda yake mai canji zai zo ya sai da dola ɗaya ga mai naira, misali naira 360, dala ɗaya naira 360, wannan babu laifi a kai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Saboda haka in ka ɗauki wannan misali sai mu je wajen jinkiri. Ita kuma ribar jinkiri shine wato abin da wato waccan musanya da ta halatta, wadda aka halatta musanyar da ƙari. Misali ina da dola, kai kana da naira, ka zo in canza maka naira da dalata, amma kuɗin yana cikin gida, makullin baya hannuna, bayan dalar taka in riƙe kamun la'asar ka zo sai in baka naira. Wannan baya halatta. Ana yin shi ne wato tamka da tamka kuma hannu da hannu. Cikin abin da ya halatta to an haramta jinkiri a ciki. In babu abin da za ka bani canjin da shi ko musanyar da shi, to a bari sai na zo, ka zo ga shi nawa a hannu naka a hannu in baka ka bani. Amma ba za ka wato yi jinkiri ba daidai da na bari in karɓi abin in shiga cikin gida in fito maka da shi, bai halatta ba. Shine ribar jinkiri. Saboda haka abubuwan da lissafa duka a cikin ita wannan hidima da ka ambata ta maganan wato transfer, kamar irin siga irin ta canji, to ni abin da nake fahimta a cikin wannan babu wani riba a cikin wannan gaba ɗaya. Illa dai ɗan inda ake da wasuwasi a kai shine maganan jinkiri, tunda ana maganan wato yadun biyadin, hannu da hannu, ka bani in baka. To wancan cikin ni na turo kai za ka tura, in ya zama canji ne na ana samun ɗan jinkiri, wa ya fara turowa, ya fara turawa tukuna, kuma tabbas abincin da wanda ya ce wato a masa musanyar da shi ko a saida masa akwai abin nan hakika ko akwai wani yaudara ciki ko me, wannan ya danganta. Amma wannan hidima ce kai ma wanda wato yake buƙata a yi masa hidimar, shi ba zai iya ba. A ciki kaga akwai maganan issue na airtime, tunda magana ce ta ai transfer ta kuɗin, ga su alaƙa ka da banki can da suka baka dama kana wannan hidima. Don haka ƙila abin nan da ka samu na riba sama akan wancan tura kuɗin da kai aka ɗora maka wani abu, baya rasa alaƙa da abin da kai kake kashewa na kuɗi don yin wannan harkar kasuwancin, tunda ƙila ba taimako ka ɗauki abin ba, a matsayin abu ne na kasuwanci ka ɗauka. Don haka hidimar da kai wa shi wancan na tura masa wancan kuɗi ya zuwa inda yake buƙata a tura masa, ya biya ka wannan kuɗin hidimar, tunda shi baya da dama da zai wannan hidimar, ya halatta. Daidai yake da misali wani mutum zai ba da saƙon kuɗi daga nan garin Zuwa can garin ya ce to gashi ka je ka kai mani, ka ce a to ai dama can ka bani kuɗin mota, ka bani kuɗin taxi, ka bani kuɗin kaza, ka bani kuɗin kaza, in je in kai maka in dawo, kamar ka masa hidima. Ba kamar bashi yake ba. Shi bashi ranta mani ne, to gashi na baka rance zuwa ajali kaza. Da haka in dai an yi wannan bisa sharaɗi wanda yake babu ƙwara a ciki, babu wani zalunci da kuma wata danniya a ciki, ba kuma wani kai hari wato ga dukiya ta ɗan uwanka musulmi ka ci abin nan ba ta hanyar da ya halatta ba, to wannan ya halatta, ya halatta a yi irin wannan, babu komai a kai. Wato kamar matsayin shi, wato matsayi ce ta mutum ya hidima a biya shi. Assalamu alaikum. Malam Ibrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah Malam Ibrahim. Amin Malam Ibrahim. Wannan lambar da ka bani MTN ita ma akwai matsala Malam Ibrahim ko? Saboda haka a fahimta ta wannan ya halatta. Allah ya mana muwafaka. To wannan yana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin sa waɗa suna Abdulmanaf ko kuma Abdulmuttalib? A wannan tambayar mun ɗan sha tattauna ta game da wato sunaye wanda suke sun shafi maganan wato ubudiyya. Assalamu alaikum. Malam Ismail. A barka da yamma. Na'am, ina jin Malam Ismail. Game da istimna'i ko istibra'i. Istibra'i na an saki mace abinda za ta yi istibra'i da shi. Istibra'i na mutuwa. Na'am. Na, ai istibra'i yana nufin idda. Akwai iddan mutuwa, akwai idda saki, akwai idda ta Istibra'i shine kuɓutar da mahaifa, a tabbatar da babu ciki na wani mamaci ko wanda ya saki ko wani abu. Na'am, to na gane Malam Ismail. To, wato baya halatta mutum ya sa ma ɗanshi suna Abdulmanaf. Bai halatta, saboda wato Abdulmanaf ɗin nan, Manaf gunki ne. Ya tabbata cewa Manaf ɗin nan gunki ne. Don haka tun da gunki ne, wannan ubudiyya ce wadda wato larabawan jahiliya suke bautar da wannan ɗa da suka haifa ga wannan gunkin. Wato shi kalmar Lata, Manata, Uzza da sauran wannan sunaye ne na alloli da Yahuda amma larabawan jahiliya suke bauta mawa. Don haka bai halatta mutum ya sa ma ɗan shi, wa in kana akwai kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdulmanaf, amma suna ne na jahiliya. Amma akwai Abdulmuttalib, shi wannan suna manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya jaza shi, ya halattar da shi. Akwai hadisi ingantacce ruwayar Imamu Muslim, wanda ruwayar Imam Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wannan wato bayanan ahlu baitihi sallallahu alaihi wasallama cikin wato ‘ya'yan umuma tashi Akwai ɗaya daga cikinsu wanda suke sa'o'i ne ga su Abdullahi bin Abbas, su Fadal da sauransu, suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ya rawaito hadisin nan da sunan shi ɗaya daga cikin abana umuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan shi Abdul Manaf, a sunan shi Abdul Muttalib. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai inkarin sunan Abdul Muttalib ba, bal ma ya jaza shi ya kuma halarta shi, saboda ya taɓa ambata kan shi, wato ni ɗan Abdul Muttalib ne wala fakara. Saboda haka malamai suna ganin wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta yawan ambata sunan kuma ana sa sunan a gaban shi, bai taɓa hanawa ba, shi ya tabbatar da halaccin wannan. Kuma in an koma ga tarihin sunan shi kan shi, ba wai ubudiyya ba ce ba irin waccan, wato wacce take ta bawa da mahalicci ko makirkiri ko maɗaukin nauyi ko wato masarrafin al'amuran wannan bawan. A'a, asalin tarihin abin wato shi Muttalib ɗin nan, wato ya zo da shi ɗan nashi wanda ya shigo da shi daga Madina ya zo da shi Makka, wanda da dama daga cikin mutane ba su san sunan ɗan ba. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, Malam Ibrahim. Ina ji Malam Ibrahim. Na ce ba shakka ina ji Malam Ibrahim kamar layin wanda ka bani bashi da kyau. To. Na rubuta. Na rubuta. 35. E gane ina ɗauka Malam Ibrahim, na ji ka kace 35. Eh, na rubuta. Saboda haka shi Muttalib shi ke da bawa, shi ke da ɗa, ya zo da shi daga Madina, wanda a can ya haife shi, a can yaron ya girma, mutane ba su san shi bai taho da shi a Makka, suka ɗauka cewa bawa ne ya sawo daga Madina ya zo da shi Makka. Don haka mutane ke kiran shi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, har kamin ta bayyana cewa wannan ai ba bawan shi ba ne ba da ya sawo, ɗan shi ne da ya haifa, illa dai bai tashi Makka ba, ba a san shi ba. Dalili kenan wannan suna Abdul Muttalib ya bi shi. Don haka ba wai irin wato a ce kaman Abdul Uzza ba, Abdul Manafi ba, Abdul Lata ba da sauransu, ba irin wannan ba ne ba. Don haka mutum yana iya sa ma ɗan shi suna Abdul Muttalib. Wa in kana wato akwai sunaye mafiya alkhairi akan wannan. Akwai sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alkur'ani ya zo da su. Muhammad shine mafi alkhairin suna, Ahmad, ga Al-Mustafa. Assalamu alaikum. Malam Muhammad, barka da ina gajiya.
Malam, tambayar mu a nan, Allah zai saka muku alkhairi da ƙoƙarin da kuke yi.
Amin Malam Muhammad.
Allahu. Da farko nan malam, tambayar mu a nan kuma da ƙarin bayanin da muke so a yi a iyaye. Za ka ga wani lokaci mu muna da ƙudurin abu kaza, wasu kuma suna ɗora mu akan wani abu wanda yin hakan kuma gaskiya kuskure ne, mu yana cutar da mu. An ya dace biyayya akan dole irin abin da suke so su sa mu karanta, ko da mu bai dace da ra'ayinmu ba? Allah ya saka da
Ina misali Malam Muhammad, ina misali kamar yaya, ina misali?
Kamar misali, ya karanci, amma su kuma sai su ce yan suna so ya karanci injiniyanci ko kuma lauyanci da makamantansu.
Na'am.
To wannan ya dace da yi biyayya a kansu ko kuma mu zaɓi ra'ayi?
Na'am to.
Kuma tambaya ta biyu, karamakallahu, ta ɓangaren iyaye ɗin ne har ila yau.
Na'am.
Wani lokaci za ka ga iyayen da musamman ɓangaren ta haka Za ka ga iyaye ma ƴaƴansu mace ta isa aure kuma tana buƙatar auren, amma saboda wani ra'ayi nasu suna sha'awar wani mataki na karatu na gaba. Shin a nan me ya kamata a ce ta yi don kare kanta ko kuma ta ƙara bayyana musu cewa ita ga halin da ya kasancewa sun tana buƙatar, amma kuma ba za su wafa, za su yarda cewa ta yi auren a yanzu ba, ko da kuma za su yi, sai su mata barazana, to shi kenan eh an ce ko. To karamakallahu, wannan matsala ce ko saƙo ne da aka wadda wacce ta faɗa wannan barazana, kuma ita tana halin buƙatar auren, dai gudun fushin iyayen nata shi ya sa take jin tsoro ko kuma ta ce musu ba ta so. Shin wannan mataki da ta ɗauka ya dace ko kuwa ya ya kamata ta yi? Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa.
Gaskiya ne. To amin Malam Muhammad, amin. Allah ya sa mu dace. Insha Allah. Saboda haka dai a taƙaice sa suna Abdulmuttalib ya halatta, sa suna Abdulmanaf bai halatta ba. Amma dai a sa suna Muhammad, a sa suna Ahmad, a sa suna Muhammadu Murtada, Muhammadu Mujtaba, Muhammadu Muntaka, Muhammadu Mahi, da sauran irin wa'annan sunaye wa'anda suka tabbata a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Ga sunayen annabawa nan birdik, ga sunayen sahabbai nan birdik, da sunaye masu ma'ana wanda mutum zai iya neman albarka da su duka ana iya yi. Allah ya samu dace. Malam Ismail na tambaya akan maganar istibra'i na zina. Wani mutum ya yi zina da wata mata, ko wani saurayi wal iyazu billahi ya yi zina da wata budurwa, kuma gashi za a yi musu aure tsakaninsu ko za su yi aure. To menene wannan? Abinda ake istibra'i da shi wato jini ɗaya na tabbatar da cewa babu wannan cikin zina na wannan haramtacciyar saduwa da suka yi, Allah ya sauƙaƙa, a sannan a iya ɗaura musu aure. In kuma har aka ɗaura auren, wato ba a yi wannan istibra'in ba na zinar, ko da yake zinar tashi ce, wato malamai mafi rinjaye sun tafi cewa wannan auren ɓatacce ne, babu shi, auren ya ɓaci da an yi ɗaurin aure da wato idda ta zina. Amma dai idan har an riga an ɗaura auren, ƙila kuma har an yi haihe-haihe a kan irin wannan ɓannar, wasu malamai suna ganin tun da dama can zina tashi ce, ana iya ƙyale abin ya tafi haka su yi ta istighfari. Wasu na ganin ko abin ya kai haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, kana ji na? Malam Ibrahim. Na rubuta 081, na rubuta 35. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aika ba a jin ka sosai Malam Ibrahim. Ba na jin ka. Assalamu alaikum. Ina jin ka can ƙasa ƙasa Malam Ibrahim. Na'am. Kaɗan ɗaga murya. To, saboda haka wato idda wadda za a tsabtace ko a kakkaɓe mahaifa daga zina, idda ɗaya ake yi, wato jini ɗaya ko kuma ka ce ƙur'i ɗaya, ko jini ɗaya ko ƙur'i ɗaya, ai jini ɗaya ko tsarki ɗaya, duk ma'ana guda ce. Haka in ta yi jini ta yi tsarki aka tabbatar da babu ciki, cikin sai a ɗaura aure. Allah ya samu dace. To Malam Muhammad na magana kan wato saɓanin ra'ayi tsakanin 'ya'ya da iyaye wajen sha'anin karatu. Mahaifi na son ɗan shi ya karanta injiniya, shi yana son ya karanta medicine, ko yana son ya karanta lauya, yana son shi kuma ya karanta Islamic studies ko wani abu makamancin wannan. Lallai hakika 'ya'ya wajibinsu ne a wajen wato yi ma iyayensu biyayya ga abin da bai saɓi Allah ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tudihuma. Idan suka yi jayayya da kai a cikin abin da baka da ilimi kan shi, suka neme ka ka saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum. Suka nemi ka saba ma Allah cikin abin da bai kamata ba, to nan ne ba biyayya. Amma dai bambanci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bambanci a cikin maganan karatu ko sana'a ta duniya ko wani abu makamancin wannan, bai kamata ba ɗa nagartacce tsayayyen ɗa wanda ke neman albarkar iyayen shi ya yi saɓani da iyayen shi cikin su zaɓa mashi wani abu na rayuwa, musamman su tsaya su kafe cewa suna son wato ya yi hanya kaza saboda neman abinci ko don neman abin wato ma'isha ta rayuwa. Kamata ya ɗa da daɗi ko ba daɗi ya ma mahaifin shi biyayya a cikin irin wannan. Saboda haka wato in zai zamo so ya zama samu, iyaye su riƙa haɗa baki da 'ya'yansu wajen saɓanin ra'ayi wajen sha'anin karatu. Idan an ga mailin yaro ya tafi a kaza ne, a ga basirar shi da hankalin shi ya tafi a can, to a yi ƙoƙari a wafaƙa mashi abin da ake ganin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Lafiya lau malama Ruqayya. Alhamdulillah. Ina jin ki malama. Ta wayar ta katse ko? Saboda haka iyaye da so zai zama samu su tuntuɓi yaransu, su ga mailinsu, su ga inda suka sa gaba, su wafaƙa masu wannan. Saboda dama can mafi yawa abin da mutum yake da ragaba a ciki, an fi samun yayi abin ƙwarai. Abin da baya da sha'awa a kai, wani lokaci ko an tursasa sai a tafi a yi bawan bawan. Shi ya karkata a kaza, iyaye sun karkata a kaza, to ga inda ƙarfin shi yake da fahimtar shi da ragabar shi, an tura shi inda ba nan ba ne ba. Ƙarshe sai ya zama ba a yi wancan ɗin ba, ba a yi wannan ba. Haka in an samu, in dai magana saɓani ne na abin da za a yi a wannan duniya a ci abinci, to kawai in yaro ya karkata ga wani abu, in ba ƙila a samu abin nan ba a sha ce ko ɓanna ce ko ana ganin zai iya halaka ta wannan tafarkin, kamata iyaye su sa masa albarka a ciki, ala sa albarka, Allah ba da sa a tafi a yi. Amma fa in ɗa bai dace ba, iyaye suka ce Allah sa albarka, Allah sa a dace, je ka yi, to ya dawo ga ragaba ta mahaifan shi, shine cikakken ɗa. Ɗa ya yi ja in ja da iyayen shi a cikin wani abu na duniya bai dace ba, bai dace ba. Ko mun ƙarfin abin, ko mun nauyin abin, ko mun son shiga abin, in dai wannan duniya ce suka ce masa i gabas, kuma yin gabas ɗin nan bai saba ba da abin da Allah ke so. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na malama uwa ne, ina jinki.
Malam, muna tambaya ne bisa kan an yi saki biyu gaba ɗaya kuma aka koma aka yi saki ɗaya daban.
Na'am.
Matar ana son a maida ta kuma ana ta jayayya bisa kan wannan.
Sake biyu cikin kalma guda?
Eh, aka yi ba, aka koma kuma aka yi saki ɗaya daban.
Na'am, shi mijin ya ce ya saki matar shi saki biyu cikin kalma ɗaya.
Biyu cikin kalma ɗaya, sannan ɗaya kuma aka yi.
Na'am. Saboda haka ɗa na ƙwarai bai jayayya da mahaifan shi a cikin magana na abin duniya, in abin wato gashi ma a ce mina-mina daga ƙasa zai taɓo sama na zinari ko azurfa na samun duniya ko gidaje ko gonakai, a ce ya yi ja in ja da mahaifin shi a cikin wannan bai kamata ba, bai kamata ba. Balantana ma kuma zato ne, fata ne, guri ne, ina tsammanin in zama kaza a cikin kaza, ina tsammanin zan taimaka ma addini cikin kaza, wanda da dama ma kila ba da wannan ake neman ilimin ba. Wani lokaci ba dan tunanin kila a taimaka ma addini ba ne, cikin abin da mutum zai samu ne. To abin da ma mutum ya samu din, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Musa,
Eh, kana jina?
ina jin ka.
Ina ji da ni.
Na'am.
Wani ne ke magana wai bai halitta wai kiran sallah cikin masallaci da microphone ko bid'a ne.
Kiran sallah cikin masallaci da microphone bid'a ne.
Eh, bid'a ne yake ta bayani. Ya halitta wai a sai an yi ko masallaci ko waje ko saman manara.
Na'am.
Eh, wai ne hukunci ne gaskiya abu?
To Malam Musa za mu
Kiran sallah cikin masallaci da microphone.
eh
Wai ya halitta sai ka ce sai an hau sama.
Malam Musa, za mu tattauna wannan, za mu tattauna insha Allah ta'ala, zan yi maka bayani in Allah yadda.
Bid'a ne. Ha? Shi ne muke saurare, wani sun ce sai an hau sama ko da microphone ko kuma a fito saman masallaci.
Akwai wannan maganganu da matasa suke tattauna su irin haka nan, za mu tattauna su insha Allah.
To muna saurare, saboda wani ya maka wancan bayani ba.
Za
Sai sun kama tambayoyi.
mu tattauna su insha Allah.
Muna saurare.
To madalla. Sannan ɗaya tambaya Malam Muhammad game da wato ya mace ta girma ta isa aure, iyayenta su tsaya kai da fata cewa lallai lallai wato sai ta gama karatu iri kaza iri kaza sannan ta yi aure, suna bijirar da ita zuwa ga haɗarorin faɗawa cikin aikin alfasha ko kuma aiki irin wanda yake na wato saɓon Allah. In habba a faɗa ga waccan babba alfashar ba, a ban mutum cikin wani yanayi da zai zama kusan wato yana saɓan Allah ko da zuciya, ko yana saɓan Allah da ido, ko yana saɓan Allah da kunne, ko kuma saɓan Allah da wato wani nau'i na gabbai wanda wannan abin na iya haɗarantar da imanin shi da kuma kasancewar shi bawan Allah makusanci ga Allah ɗin. Ina da kyau idan 'ya'ya mata suka samu maza kuma suna sha'awar su yi aure, a yi musu aure su ci gaba da karatunsu. A yi musu aure su ci gaba da karatunsu, tunda shi auren nan baya hana karatu. Akwai hanyoyi da dama da Allah ta'ala ya sa, kuma muna gani gashi nan 'ya'ya da dama suna ta karatun daga cikin ɗakunansu. Wani lokaci aka samu mazaje sun gamsu sun yarda da yanayin su, za su riƙa wato ɗaukar nauyin karatun kuma su kai su, wato za su sauka musu hanyoyin karatun. Ya fi in ma dai wato karatun ba zai iya haɗuwa da auren ba, to a yi auren shi ya fi karatun alkhairi wato sau dubu, saboda wato babu wayayye sai wanda ya bi Allah da abin da Allah ke so. Babu kuma ɗan ƙauye, kamar yadda ya ce alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Wayayye shine wanda ya bi Allah, ya lamunce ya bauta ma Allah da dukkan abin da yake da shi na lokaci da dama da arziki. Amma gajiyayye shine wanda ya tabin saɓon Allah, sannan kuma yana da gurace-gurace ɗin a wajen Allah. Yana sa'a ma Allah, yana son Allah ya sa ya gama lafiya. Yana sa'a ma Allah, yana son Allah ya girmama shi. Yana sa'a ma Allah, yana son Allah ya masa arziki. Yana sa'a ma Allah, yana son Allah ya masa gafara. Yana sa'a ma Allah, yana son Allah ya bashi aljanna. Wannan gigi ne, ba mahalicci mu ba, Rabbul Izza. Ko kai ba a saka dole, kuma ko kai mutum da ke ƙarƙashinka ko wanda ba ƙarƙashinka yake ba ya zaɓi saɓa maka kullum, da wuya ne ya samu mulatsafa irin taka, balantana mahalicinmu ga baki ɗaya. Don haka lallai wajibi ne ya kamata a ce wato sha'anin karatun nan kada ya zama shine gaba akan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. To mu tafi ga maganar malama uwa ne cewa wato idan aka yi saki guda biyu cikin kalma ɗaya, ga saki ɗaya an yi cikin kalma ɗaya shi ma ana son a mai da auren, ba shakka za a samu saɓani. Wasu na fahimta cewa sakin nan uku ne, tun daga saki biyu an yi cikin kalma ɗaya, ga saki ɗaya can. Wannan tabbas malaman masaban Malikiya da dama da ra'ayin Umar ɗan Khattabi ya tafi a haka, cewa saki biyu a cikin kalma ɗaya. Shi ma Umar Ya faɗi wannan magana ne saboda irin izgili da gigi da mutane ke yi. Da haka ya ce wanda ya saki matar shi a cikin wato kalma ɗaya mata saki uku, za mu tabbatar da sakin tun da an ce jama'a su daina haka sun ki bari. Wanda ya saki biyu a cikin kalma ɗaya za mu tabbatar da sakin. Amma da cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a tabbatar da saki ba a cikin kalma ɗaya ya zama saki biyu, ko saki a cikin kalma ɗaya ya zama saki uku. Haka cikin kwanukan Abubakar ba a yi haka ba. Amma duk sadda aka yi saki ɗaya a saki uku a cikin kalma ɗaya, malamai sun fi bashi ma'anar cewa saki ɗaya ne. Sai kawai inda mutum ya zama yana izgili da sakin nan, ya mai da auren kamar wasa, da an magana kawai ya ce kaza, da an magana kawai ya ce kaza. To haka alƙali ko malamin anguwa ko kuma uba yana iya tsayawa kai da fata, tunda abun nan izgili ne ba daidai ba ne ba an haka, to muna buƙatar alƙali ka tabbatar da sakin nan ya zama saki uku ne tunda akwai wannan faɗar, saboda izgili ne yayi. In ko an ga akwai wata maslaha cikin gyarawa, wannan saki biyun cikin kalma ɗaya ana iya ɗaukar wata fahimta ta waɗansu malamai a mai da shi saki ɗaya, sannan a ɗauki wancan saki ɗayan shi ma a haɗa shi ya zama saki ɗaya, ya zama akwai sauran igiya ɗaya tsakaninsu, saki biyu ne. Musamman an ga sun fitinu, musamman an ga sun nadama, musamman aka ga abin ba izgili ba ne ba. Amma in izgili ne ana iya tabbatar da shi a matsayin saki biyu, musamman in hukunci ne ba fatawa ba. Nan yanzu a fatawa abubuwa suna da sauƙi sosai, ana iya cewa sakin nan biyu a cikin kalma ɗaya saki ɗaya ne, fatawa ce. Amma in hukunci ne, alƙali na da dama a musulunci ya ce ya mai da shi saki biyu kuma ya tabbata saki biyu, kuma mata ta mai nisa saki uku ne. Don haka ya danganta daga irin yadda aka abin a tarawa. In khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Da haka a ɗauko mai hukunci ɓangaren ta, a samu mai hukunci ɓangaren shi, a samu gata gashi, a tattauna. In abin ya tabbata babu izgili ciki, babu rainin wayo, babu wulaƙanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan a gyara. In akwai wannan wulakanci kawai shikenan a faske auren a tafi a haka. Allah ya samu dace. Sai tambayar Malam Musa yana cewa wato wani ya ce kiran sallah da microphone a cikin masallaci bid'a ne, sai dai a fito waje a kira sallah ko kuma a hau manara sama a kira sallah. Wasu matasa suna da wannan fahimtar, kuma fahimtar nan gaskiya ba daidai take ba. Kowace irin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta, ana kallon dalilin sunnanta ta. Meye dalilin kiran sallah? Shine jiyarwa. Wato tunda dai jiyarwa ake buƙata, sannan aka samu wata hanya ta zamani irin wannan ta mukabbir a saut. Malamai da dama, musamman lajana ta fatawa ta duniya, lajanatu da'ima, lajanan malamai ta duniya gaba ɗaya wanda suke haɗuwa su yi fatawa, sun yi fatawa da halaccin amfani da microphone da loudspeaker don ɗaga murya a da mutane lokacin sallah yayi. A duk da dai lokaci ana nuna man lokaci yayi, akwai abubuwa da ya kamata mu tattauna. Kila insha Allah gobe na ɗan ƙara taɓa tambayar nan kaɗan, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.